Channel TV.
Wannan abu ne muhimmi, kuma in mutum ya jahilce ka, kaje ka nuna cewa kai ɗan uwansa ne, igiyan ku ɗaya, zai ƙara fahimtan ka, ya yarda da kai. Duk abin da za ku yi, zai saki jiki ka riƙa yi tare da shi, maimakon ya riƙa gudun ka, kai kana gudun sa. Wannan yana daga cikin abubuwan da ziyara yakan jawo shi. Abin tsoho kuma, alhamdulillah, mun amince da shi, muna tare da shi. Ya sha faɗakar da mu a masallaci da, amma daga baya ne aka zo aka daina wannan karatuttukan. Amma daga ganin alama kuma wataƙila za ku tattada ire-iren waɗannan abubuwa domin a riƙa dawowa ana fahimtar juna, a zauna lafiya. Da fatan Allah ya kawo ci gaba. Allah, muna fatan ladan da za ka bai wa 'yan uwa musulmi masu ziyarar 'yan uwa, wannan mazaje Allah ka ba su, waɗannan 'yan mata su ma Allah ka ba su. Allah ya sanya muku albarka. Allah ya sanya muku albarka. Allah ya kawo, Allah ya kawo ilimi na tsoron Allah. Kuma ko cikin jama'a ne, sai a riƙa irin lafuzan da zai zamanto haɗa fitina, a guje shi. Ko da kai kana ganin halal ne a wurinka, wato haddisin nasu bi qadari uqulihim, akwai wannan. Za ka je ko karatu za ka yi ko kuma wani bayani za ka yi, abin da ka ga alamar hankalin mutum ba zai iya kama wannan ba, ka bar shi, ba dole ba ne. Yana da kyau a zauna kai daidai abin da za ka yi na fahimta, ya fahimce ka, ku tafi tare. Da fatan Allah zai taimake mu. Igiya dai na kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, shi ne muka haɗu a kai. Menene musulunci? Shi ne la ilaha illallah, an tashhadu an la ilaha illallah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa sawm ramadan wa hajjil bait. Wannan shine musulunci. Ba dai muna kai ba? Wannan shine za mu riƙe. Illa ƙarin wani bayani, wannan kuma ilimi ne zai ba ka, kai samu ƙarin bayanai. Ka tsaya kan wannan ma za ka shiga aljanna. Wannan ɗan uwanka ne, wannan ɗan uwanka ne. Insha Allah dukkan mu nan za mu ga junan mu a cikin rahmar Allah. Allah ya yarda. Allah ya yarda, Allah ya taimaka mana. Allah ya sanya muku albarka. Allah ya kare mu. Allah ya kare mu. Allah ya ƙara ɗaukaka. Allah ya ƙara albarka. Allah ya ƙara taraki. Salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
In kuma akwai wasu 'yan shawarwari da kuka kawo mana da mu kuka same mu, don sau da yawa kai ɗin kada ka ga kaman ko zaman da kake kana wani, a'a, na ƙasa da kai akwai abin da zai kawo maka ƙaruwa wanda in ya faɗa maka za ka ƙaru da shi. Yawwa, ƙwarai kuwa, na ƙasa da kai ne ka karantar da mutum sai ya fi ka ilimi, ko kuma ya fi ka hangen wani abin da zai zamanto ƙaruwa na ci gaba da musulunci da kai da shi gaba ɗaya. Babu laifi a cikin ku akwai waɗanda za su riƙa ɗan tunatar da irin wannan, suna faɗakar da mu, mu za mu amshi wannan mu tafi tare, tunda ana buƙatar mu tafi tare. Ko cikin 'yan mata duka, inda akwai ziyarar da zai kai a zo a mai da shi cikin gidaje ne, inda kuma ta sashen ilimi ne wani lokaci, wannan su zo su karantar da waɗannan, wannan su zo su karantar da wannan, ko kuma haɗuwa ta sha'anin maulidodi ne, duka wannan an kawo irin waɗannan duk za mu amsa mu tafi tare da su a wannan. Yawwa, a fatan Allah ya taimake mu. Allah ya taimake mu. Bismillahir rahmanir rahim. Ko akwai wani ɗan shawara daga ciki, wani ya hangi wani abin da zai ɗan tada mu a kai, ko kuma a hankali ne?
Tambaya ne zan yi.
Na'am.
Kasantuwar muna yanayi na nan da 'yan watanni kaɗan za a fara maganar zaɓe. Musamman muna cikin lokutan kamfen na yanzu. Sannan mun taso a yanayin ƙasar da kusan 'yan siyasar sun mayar da mu 'ya'yan talakawa kamar karnukan farauta. Duk wani guri na ɓarna da sauransu za ka samu matasa suke turawa kan gaba. To shine nake nema mana alfarma da ni da 'yan uwana, ko akwai wani jan hankali da malam zai mana na matakai da ya kamata mu ɗauka a daidai irin wannan lokaci ɗin da zaɓe ya ƙarato.
Gaskiya, an mai da mu, ai ya wuce magana 'ya'yan talakawa. An mai da mu yadda ka san fari kawai, ana zubar da mu ne kawai. Ai ba su ɗauke mutane ba. Ai ba su ɗauke mutane ba. Yawwa.
Mu dai ya kamata a ce matasa su yi hankali, su dubi abubuwan da ya wuce. Sun yi hauka, haukan ma ya wuce misali akan maganar zaɓe. Aka yi kisan kai, aka yi raunuka, aka yi abin da aka yi da babu daɗi. Aka ci zaɓen, aka ci zaɓen, maimakon a biya mutane buƙatunsu na yanayin rayuwa, ba dai addini ba ne. A duniya ne muke wannan, akan duniya ne. Amma in mutum ya riƙe shi, in ya shugaba ne zai nemi hanyar lahira, babu laifi ka kyautata nan, ka yi wannan, wannan babu laifi. Amma kamar shi talaka da zai biyu ba wani abu illa neman a bashi da wani abin duniya ne, ya kashe karansa a banza kawai, ya zama to abin ya ƙazance. To ga an ci zaɓen, ba abin da aka yi wa mutane illa ƙara azaba, gasa mutane, aka yi mutane cikin musiba, bala'in da ba shi da iyaka. Saboda haka ina fatan matasa su yi hattara da irin wannan, kar su sake sa kansu cikin wannan irin musiba. Ko da mutum zai yi da yi taka tsantsan, ya yi baya baya. In ka kashe ranka a wannan guri, ka kashe banza, ba wani abin da za ka samu a gurin Allah, domin shirme ne na rayuwa ne kawai. A sha ƙwaya, a bai mutane su sha ƙwaya, su je su mai da miƙa rayuwarsu a cikin wani ƙato a banza, wannan shirme ne, hauka ne. Muna fatan a ƙara faɗakar da mutane, 'yan uwa, irin wannan a wa'azozi da sauran abubuwan da ba ni da muhimmanci. Wannan shi ne kawai ni nake ganin a ƙara zaburar da 'yan uwa maza da mata kan wannan. Zai taimaka duk inda aka zauna aka yi magana, da masallatai da wurin wa'azi da wuraren mu dai hakan nan. A tunatar da mutane, za a samu sauƙin abin sosai. Allah ya taimaka mana.
Sannan malam, muna daga cikin lokacin da ake gabatar da tarurruka na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So malam, muna ƙoƙarin sake kira su malam su sake ƙarfafa wanda suke halartar wajajen maulidin wajen isar da saƙon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajen tsayuwa da tarbiyya, kwatanta ɗabi'u na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ahammu. Idan muka duba al'ummar musulmi, mun riga mun zama kamar addinin ma mun ajiye shi a gefe, mun ɗauki rayuwar duniya ita ce abun gaban mu. So wajen maulidi ya kamata ya kasance wajen da ake isarwa da al'umma ga ayyukan da Manzon Allah ya aikata, ga abubuwan da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya kamata mu koyi da shi, mu siffantu da siffofinsa da sauran. Wannan shine zai kai mu zuwa ga gacin mu da sauransu. Wannan shine za a yi taƙaice.
Gaskiya, wani rediyon ba su ƙare ba, yau ma mun fito wani, akwai wanda bayanan da wani ya yi a kan irin wannan. Amma ka san dai an yi wallahi, in Allah da duk inda za mu je maulidodi, insha Allah za mu ƙara tunatar da dukkan malaman da ke gurin nan halin da ake ciki. A yi ƙoƙari wannan abin shi za a yi ta cusawa da son Annabi da bin halayensa. A kama addinin Musulunci sosai, mu daina watsa da al'amura, a riƙa ganin mu da ƙazantar nan. Wannan shi ne kawai gaskiyar ka, wallahi magana nan da kai ya kama mu. Akwai gayyatoci na maulidodi, insha Allah, duk inda muka je za mu tunatar da malamai su yi wa'azi a kai iri-irin waɗannan abubuwa. Allah ya taimake mu. Sannan kuma ga addu'o'i wanda ba don addu'o'i manyan bayin Allah da suke jagorancin addini a ƙasar nan ba, al'amura ya lalace. Akwai malama da ji Malam Muhammad, su maganar duniya ya dame su, gindin gwamnati su yi su ta karɓar kuɗi kawai, ba wani abu. Amma akwai waɗanda suke gefe suna addu'o'i, Allah kuma mun tabbata yana amsa addu'o'in su da sauran talakoki. Ba don haka ba da ƙasar nan ba mu san inda za mu sa kanmu. Wallahi tallahi. Ba don haka ba. Muna fatan Allah ya sanya mana albarka da alheri. Mu da ku Allah ya kare mu. Allah ya kare mu, Allah ya sanya muku albarka. Yawwa. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. الحمد لله. Amma ina buƙatar ko da lafiya ana samun wani abu na daban. Allah sarki, Allah ya albarka. Allah ya albarka. Barakallahu fikum. Amma duk da haka nan, wannan kira mai.